Salam. Malam Abdulsalam Ali, akan wannan tambayan da kace when Allah said do not approach your wife when she is in her menses, that means we shouldn't be on the same bed or just not to have intercourse, and also when it comes to fasting. In ka duba chapter number 2 verse number 222, chapter 2 verse 222, Allah says, وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ, and they ask you concerning the menses, menstruation period. قُلْ هُوَ أَذًى, ka gaya musu shi cuta ne. Wato tell them that shi wannan abun is a disease, more so ko mu ce is a discomfort, wani abu ne wanda zai takura. Qul huwa adhan. In aka ce adhan ana nufin abin da yake zai cutar. Correct definition na adhan in ka duba chapter 2 verse 196, ya ce wa atimul hajj wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi wa la tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahalla faman kana minkum maridan, cikin ku wanda yake mara lafiya, au bihi adan min ra'sihi, ko yana da damuwa, ciwo a kan shi, fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Sannan idan ka duba chapter 2 din verse number 262, Allah ya ce alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don Allah, sannan in sun ciyar din ba sa bin ciyarwar da suka yi da gori ko kuma azan ko cutarwa. Ka ba mutum sadaka fi sabilillahi kuma ka zo ka cutar da shi, shine azan, ma'ana kai causing discomfort to him. Saboda ka bashi sadaka 1000 Ghana, motanka ya lalace, sai ka kira shi kace ya zo tura maka motanka, kai causing discomfort to him, shine azan. Ba wai disease ko na illness ko kuma sickness ba, no, it's not illness or sickness, no, kai causing discomfort to somebody. In ka duba chapter 2 din verse na gaba, verse 263, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha azan. Kai magana mai kyau da neman gafaran Allah shi yafi akan kai sadaka kuma ka bi da cutarwa da ita. Azan ɗin nan in ka sake duba dai verse number 264 a chapter 2 din dai, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha wal adha. Ya kuma su imani, kar ku bata sadakar ku ta hanyar yin gori da kuma cutarwa. Chapter number 3 verse number 111, Allah ya ce lan yadurrukum illa adhan, ba su iya cutar da ku sai dai su tsangwame ku, they will only cause discomfort to you. Chapter number 3 verse 186, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku azan kathira, za ku ji cutarwa da yawa. Chapter number 4 verse number 102, wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وعن أمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. Sai ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى، أذى من مطر, in ruwa ya takura muku. Chapter number 14, Suratu Ibrahim, verse number 12, وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا. Mu yi haƙuri akan cutar da mu, discomfort da kuka riƙa jawo mana. Saboda haka wannan shine, idan muka duba abin za mu ga cewar azan abin da yake nufi yana nufin wato causing cutarwa ko ka kawo wani abu wanda zai zama bai da daɗi. Shine Allah yake yas'alunaka anil mahid, suna tambayar ka dangane da al'ada, qul huwa adhan, Ka ce huwa shi azan, wato takura ne, irin zai takura muku. Dan haka fa'tazilun nisaa, ku kaurace wa matanku fil mahid, in suna al'ada. Wataƙila baka gane ma'anar ƙauracewa ba, sai ce wala taqrabuhunna, ma'anarsa kada ku kusance su. Yawwa, kada ku kusance su. Kaga ana maganar jima'i ne. Amma dan ka yi wa kanka kiyaman laili, dan ka tsira da mutuncinka da addininka, idan tana kan gado kai sai ka kwanta a kan kujera, ko tana kan kujera kana kan gado, so that ba za ka yi sha'awa ma ba wanda zai ja ka har ka je ka samu kwanciya da ita irin ta aure, sexual intercourse. Yes, amma dai ya ce kada ka kusance ta, ma'anarsa ka kaurace mata. Saboda haka tunda azan ne aka ce cutarwa. Zalam, na yi receiving call, so wani call ya shigo shine sai cut, ya yanke. To dai ka kula, Sura 2 verse 222, wa yas'alunaka 'anil mahid, suna tambaye ka dangane da al'ada, qul huwa azan. Azan, ma'ana azan kamar ka ce takurawa, discomfort. In ka duba sura number 7 verse 129, ya ce qalu uzina, mutanen Musa suka ce uzina, an cutar da mu. Kaga ba an sa mana rashin lafiya ba ne, an cutar da mu, an takura mana. Haka in ka duba sura number 29, Suratul Ankabuti, verse number 10, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idza uziya fillahi, uziya fillahi, yayin da aka cutar da shi a saboda Allah, aka cutar da shi, ma'ana daga cikin mutane akwai wanda aka cutar da shi, ma'ana ba aka sa masa rashin lafiya ba, no, aka causing discomfort. Chapter number 3, Ali Imran, verse number 195, ta ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unsa ba'dukum min ba'd falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa uzu fi sabili, aka cutar da su akan hanyata. Chapter number 6, An'am, verse number 34, Allah ce walaqad kudibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzibu wa uzu, aka cutar da su hatta atahum nasruna. Saboda haka in ka duba za ga ana nufin cutarwa, cutarwa ma'ana tsangwama ko kuma causing discomfort, an yi abin da ya zama ba ku ji daɗinsa ba. Yes, saboda haka shi al'ada tana causing discomfort. Wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayar ka game da al'ada mata, qul huwa azan, kace shi yana causing discomfort, ba zai takura, ba zai bari da miji da mata su sake su ji daɗin su ba. Dan haka fa'atazilun nisaa, ku kaurace wa matanku. Itizali shine ka kaurace, kai nesa da su, ka zama ba ku tare. Dan mu gane wannan kalmar itizali, sai ka duba chapter number 4, Suratul Nisa'i, verse number 90, illa alladhina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun aw ja'ukum hasirat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum walau sha'a Allahu lasallatahum alaykum falaqatalukum. Sai ce fa in i'tazalukum, in suka kaurace muku. Chapter number 4 din, Ali Nisa'i, verse number 91, ci gaban ya ce satajiduna akharina yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha fa in lam ya'tazilukum, in ba su kaurace muku ba, wa yulqu ilaykum assalama wa yakufu. In ka duba Suratul Kahfi, chapter number 18, verse number 16, aya 16, ya ce wa iz i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah. Wa iz i'tazaltumuhum, in kuka kaurace musu. Suratu Maryama, sura 19, aya 48, wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya.
Annabi Ibrahim ya ce zan kaurace muku. A suratu Maryam inda in ka je aya ta gaba, falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi, da ya kaurace musu da su da abin da suke bauta wanda ba Allah ba, wa habna lahu ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. A cikin suratul Dukhan, sura 44 aya 21, Annabi Musa da ya ce wa Allah ta'alu ala Allah inni atikum bi sultanin mubin wa inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun wa in lam tu'minu li, sai ya ce fa'taziluni, wa in lam tu'minu li, in ba ku imani da ni ba, fa'taziluni, ku kare ku kaurace mu, fa'taziluni. To shine Allah ya ce ku kaurace, fa'tazilun nisa, ku kaurace mata fil mahidi in suna al'ada. To wannan shine me ma'ana kaurace musu, ya ce wala taqrabuhunna, wala taqrabuhunna, ma'ana kada ku kusance su. Ka gani, kada ku kusance su balle ma har ku je ku yi sha'awa ko ku jima'i. Wala taqrabuhunna, irin wannan cewa kada ku kusanci abu, a Bakara sura ta 2 aya 35, wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma, sana ce wala taqraba hadhihi shajarata, kada ku kusanci wannan itacen. A Bakaran da aya 187, maganan azumin nan da ya ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi tilka hududullahi, sai ce fala taqrabu ha. To shine nan ya ce wala taqrabuhunna. A cikin sura ta 4 aya 43, ya lazina amanu la taqrabu salata. Sura 6 suratul an'am aya 151, wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. A cikin suratul an'am da sura 6 an ka aya ta gaba ta 152, wala taqrabu malal yatimi, kada ku kusanci dukiyar maraya. A sura ta 7 a Arafi aya 19, wa ya adamu uskun anta wa zawjukal jannata fakula min haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata. A suratu Yusufa sura 12 aya ta 60 daidai, fa in lam ta'tuni bihi fala kayla lakum indi wala taqrabuni. A suratul Isra'i sura 17 aya 32, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. A suratul Isra'i da sura 17 aya ta 34, wala taqrabu malal yatimi, kada ku kusanta, kada ku kusanta, kada ku kusanta. To matan ku ku kaurace musu, kada ku kusance su hatta ya tsahurna, sai sun tsarkaka. Fa idza tadahharna fa atuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Na'am. Salam. Aiwa Malam Abdulsalam Ali. To kuma a ƙarshen tambayar taka kai magana akan idan ita matar tana issue na azumi, lokacin azumi. In ka duba wannan aya da na karanta maka, Suratul Baqara sura ta 2 aya 222, iya abin da aka hana mace ko aka hana mijinta yayin da take al'ada shine kwanciyar aure. Allah ya ce mazan su nisanci matan, shi kenan a gabaki ɗayan rayuwarta abin da aka hana ta kenan. Amma da azumi da sallah da karatun Qur'ani da sauran ibadoji babu abin da aka hana ta. Bilhassali ma in ka duba duk karatuttukan da muka yi a cikin wannan watan azumin nan a Alpha Radio da kuma Zango TV, mun taɓo maganganu akan abin da ya shafi azumi. Duka in ka saurare su zaka ji na yi magana akan mace mai al'ada ba ta cikin matan da mutanen da Allah ya ce ta sha azumi ta rama bayan azumi ya wuce. Yes. In ka duba chapter number 2 Bakara aya ta 184 ya ce ayyaman ma'adudatin faman kana minkum maridan aw ala safarin, kwanuka ne kidayayyu, wanda ya kasance a cikin ku mara lafiya mai jinya, ill ko kuma sick, aw ala safarin ko yana kan tafiya, su biyun nan ne kawai Allah ya ce fa'iddatun min ayamin uka, su biya adadin a wasu kwanaki na daban. Su kaɗai ne wanda zai azumin cikin wahala kuma fidyatun ta'amu miskin, ya ci da miskini. Amma ita mai al'ada ba inda aka ce ta sha azumi ta biya bayan azumi ya wuce, ba inda aka ce kuma kar ta yi sallah. Da ta dokar ba ta Allah bace, zaka ga sai suka ce Mace mai haila kar ta azumi, amma daga bayan azumin ya wuce za ta rama, kuma kar ta sallah. Amma in azumin ya wuce kuma ba za ta rama sallan ba. Can you imagine? In ta gama al'adan ba za ta rama sallah ba kuma. To sai ka tambaye su, waye ya ce haka? Waye ya ce ta rama azumi kuma ya ce kar ta rama sallah? This is very serious. Ba ayan. To waye wannan? Shi ya halicce ta? To sai ka kula da wannan. Yawa, to salamun alaikum. In Allah da kuma zan sake duba tambayar da kai ta nan gaba, kuma zan ansa ta insha Allah. Salam. Ya Canada? To Allah ya taimaka. Salam. Yawa, Malam Abdulsalam Ali. Kai tambaya kace, "Sheikh, we believe the Quran is revealed at once. But how could you explain chapter 17 verse 106?" Very good question. Kace wai malam, mun imani Qur'ani an saukar da shi lokaci guda. To amma ya za ka yi mana bayanin sura ta 17 aya ta 106? To sura ta 17 aya ta 106 kamata yi mu haɗa ta da aya ɗaya kafin ita da kuma aya ɗaya bayan ita. Mu haɗa da aya 105 ko 106, sai kuma 107. 105 ta ce, "Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira." Sai wacce kai tambaya akan ta, aya 106. "Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila." Sai ta gaba ta 107, "Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla 'alayhim yakhruna lil adqani sujada." Wato abin da ita aya ta 105 ta ce, "Wa bil haqqi anzalnahu," da gaskiya muka saukar da shi Qur'ani, "wa bil haqqi nazala," kuma da gaskiya alqur'ani ya sauka, "wa ma arsalnaka," ba mu aike ka ba kai annabi, "illa mubashiran wa nazira," sai face kana mai bushara, kana mai gargaɗi. Ayan da kai tambaya akan ta, wa qur'anan, kuma shi Qur'ani karatu ne wanda faraqnahu, mun rarrabe shi. Ina ga ce faraqna, mun rarrabe shi. Kaman ka duba suratul Baqara, shi faraqana din dama sau biyu aka faɗa. Akwai a Baqara sura 2 aya 50, "Wa iz faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun." Sai wannan Isra'i sura 17 aya 106, "Wa qur'anan faraqnahu." Waccan wa iz faraqana, sai kuma wannan faraqnahu, shikenan. Saboda magana ce ta rarrabewa. To wa iz, yayin da faraqna, wa qur'anan faraqnahu, shi wannan alqur'ani littafin wanda faraqnahu, muka rarraba shi.
La ilaha illa Allah.
Shi sama Qur'anin ake kiransa al-Furqan, mai rarrabewa. "Wa iz atayna Musa al-kitaba wal furqana la'allakum tahtadun." Baqara aya 53. Baqaran dai aya ta 102, "Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi," abin da suke rarraba tsakanin miji da mata. Baqaran dai aya 136, "Wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimuna." A Baqaran dai aya 185, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan." A Baqara in kaji aya 285, "Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi." Ali Imran sura 3 aya 4, "Min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan." Ali Imran aya 84, "Wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun." Ali Imran sura 3 aya 103, "Wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Ali Imran aya 105, "Wa la takunu kallazina tafarraqu waqtalafu."
Nisa'i sura 4 aya 130, wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Nisa'i aya ta 150, innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi. Nisa'i aya 152, wallazina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum. Ma'ida sura 5 aya 25, qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafaruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Sannan An'ami sura 6 aya 153, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. An'amin da sura 6 aya 159, innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Anfal sura ta 8 aya 29, ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha, sai ya ce yaj'al lakum furqanan wa yukaffiru ankum sayyi'atikum. Anfal kan izu wato sura 8 aya 41, wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan, yawmal furqan. Tauba sura ta 9 aya ta 56, wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Tauba sura 9 aya 122, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffatan falawla nafara min kulli firqatin firqatin minhum ta'ifa. Suratu Yusuf sura 12 aya 39, ya sahibai sijini a arbabu mutafarriquna mutafarriquna. Suratu Yusuf sura 12 aya 67, wa qala ya bani la tadkhulu min babin wahidin wa dkhulu min abwabin mutafarriqa. Isra'i sura 17 ita ce wannan da kai tambaya. Wa qur'anun faraqnahu, wa qur'anin qur'ani ne wanda littafi wanda faraqnahu mun rarraba shi, ma'ana mun rarraba shi, mun yi dalla dalla da shi. Dan me? Litaqra'ahu 'ala nas, dan ka karanta wa mutane. Ka gani an rarraba shi daki daki, sura sura, izu izu, chapter chapter, verse verses after verses, dan ka karanta shi 'ala nasi ga mutane. Ala mukusin bisa jinkiri, wato ka karanta musu kaɗan kaɗan. Daga gurin Allah zuwa Annabi Muhammadu lokaci ɗaya Qur'ani ya sauka, amma daga zuciyar Annabi kuma zuwa gurin mutane to ala mukusin kaɗan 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 ya riƙe karanta wa mutane. Shine ala mukusin, litaqra'ahu ala nasi ala mukusin. Amma batun saukarwa sai ce wa nazzalnahu, amma fa mun saukar da shi ne
La ilaha illa Allah.
Tanzila, saukarwa ɗaya. Ma'ana tanzila saukarwa ɗaya. Lafazin tanzila guda huɗu ne a Qur'ani, da wannan sura 17 aya 106, sai ɗahe sura ta 20 aya ta 4 da yake taha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan. Shi Qur'an nan saukarwa ce mimman khalaqal arda was samawati ula, daga gurin wanda ya halicci ƙasa da kuma sama madaukakiya. A suratul Furqan sura 25 aya 25, 25 25, wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami, sai ce wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Ka gani? Sannan a suratul Insani, halaka al insani sura number 76 verse number 23, sai Allah ya ce inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana tanzila. Hakika mun sauka muka da Qur'ani saukarwa ɗaya. Saboda kaji wa nazzalnahu, batun saukar da shi tanzila saukarwa ɗaya ce akai. To salamun.
Assalamu alaikum Sheikh. Ina da wani tambayar nake son yi game da Idi. Shin Idi akwai shi cikin Qur'ani, da kuma in dai akwai shi cikin Qur'ani, laifi ne da ko da ma sai ka yi sallar Idin nan ba, ka zo ka zama da familin ka ke da su ku Maybe don sun yi layya suna da abin da su ci, kuma ka join su ku je ku ci, ku yi cin, ku ci kuma ka yi shiri mai kyau, amma dai ba ka yi da sallar nan ba dai, amma ka join su dai ku ci, akwai wani laifi cikin shi nake son gane. Da kuma shi akwai hadari kan kamar dai mutum na yawan tambayan question game da addinin shi gane. Irin wannan yana ya kai mutum da bata, shin nake son gane shi. Salamu.
Assalamu alaikum. To, Malam Abdulsalamu Ali. Na farko maganan Idi irin wannan da ake in an gama azumi a je a yi sallar Idi a dawo a yanke-yanke ko a menene haka, da kuma Idi wancan na in lokacin aikin haji ya kama, wasu sun tafi aikin haji, ku kuna garin ku ba ku je aikin haji ba, wannan ma ku je ku yi Idi. Wannan sallar Idi karama da sallar Idi babba, Idul Fitri da Idul Duha, duka ba su da tushe a cikin Alkur'ani a matsayin ibada. Illa iyaka ma za mu iya gani kamar in Sura 20, Suratu Taha, wato muka duba tun daga kan aya ta 56 da Allah ya aiki Annabi Musa gurin Fir'auna. Taha Sura 20 aya 56, Allah ya ce walaqad arainahu ayatina kullaha. Hakika mun nuna masa ayoyinmu, alamominmu dukkanta. Fakazzaba, amma Fir'auna ya ƙaryata, wa aba, ya ƙi. Aya 57. Qala, Fir'auna ya ce aji'tana litukhrijana min ardina, shin ka zo mana ne don ka fitar da mu daga ƙasar mu, da sihirika, da sihirinka, ya Musa, kai Musa. Aya 58. Falana'tiyannaka, to lalle za mu zo maka, bi sihirin, da wani sihiri, mislihi, irin naka, irin wannan. Faj'al, don haka ka sanya mana, bainana wa bainaka, tsakaninmu da kai, ka sa mana maw'idan, maw'idan, wani ma'alkawarta, abin da za a kulla alkawari wanda la nukhlifuhu nahnu, mu ba za mu saba ba, wala anta, kai ma kar ka saba, makanan suwa, wani guri wanda yake daidaitacce. Aya 59. Qala maw'idukum yawmuz zina. Anan sai ya ce ma'alƙawartarku yawmuz zina, ranar ado, wa an yuhshara nasu duha, kuma a tara mutane da hantsi. To kaga in ma ana maganar wani taro na hantsi, asalin sa kaji su Fir'auna suna da ranar ado. Qala maw'idukum yawmuz zina, ya ce to ma'alƙawartarku yawmuz zina, ranar ado, wa an yuhshara nasu duha, kuma a tara mutane da hantsi, da safe kenan. To amma shi a musulunci in ana maganar ado, wato musulmi ba wata rana suke warewa su yi ado a cikin ta ba. Musulmai kusan kowane lokaci suna yin ado. A Suratu Al-A'raf, sura 7, wato daidai kan aya ta 31 zuwa 32, ya ce ya bani Adama, ku mutane, ku zo zinatakum, ku ci adonku, a ci ado, ai wanka, ai sa kaya masu kyau, ai gayu, inda kulli masjidin, a gurin kowane masallaci. Wa kulu, ku ci, wa shrabu, ku sha, wala tusrifu, kar ku barna, innahu, yadda al'amari yake, la yuhibbul musrifina, Allah bai son masu barna. Aya ta gaba ta 32. Kul, annabi ka ce, man, wane ne, harrama, ya haramta, zinatallahi, ado na Allah, ado, kawa, allati, wadda, akhraja li ibadihi, Allah ya fito da shi don bayinsa, wa tayyibati, da abubuwa masu daɗi, minar riziki, daga arziki. Wa ya haramta? To kai kenan musulmai a cikin ado suke da kuma abin nan. Ya faɗa ma a sura ta 16, Suratul Nahl, Daidai aya ta 8, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Da doki da alfadari da jaki don ku hauta kuma ku yi ado. Kai kenan Allah ya gaya mana mai ado. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Kahfi sura 18 aya ta 7. Saboda haka ado ba laifi ba ne. Qala maw'idukum yawmuz zina wa an yushara nasu duha. Dahe sura 20 aya 59. To saboda haka kai ado ba laifi ba ne, amma wannan idi irin nasu ba inda Allah ya ce ayi. Sallar idi karama da sallar idi babba ba su da tushe, babu inda Allah ya ce ayi su. Sannan idan an yanke-yanke, su yanke-yanken tun daga farko Allah ya riga ya gaya mana a cikin abubuwan da Allah bai yarda musulmai su ci ba, akwai ma uhilla bihi li ghairillah, abin da aka yi shi wato ba bisa ka'ida ta Allah ba. Misali yanzu in muka duba a cikin Bakara sura ta 2 daidai aya 172 zuwa 73, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, kulu ku ci min tayyibati ma razaqnakum, daga abubuwa masu daɗi da muka azurta ku da su. Washkuru lillahi, ku gode ma Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance shi kuke bauta. Aya 173 ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, abin sai kawai an haramta muku mushe, waddama da jini, wala hamal kinziri da naman alade. An haramta muku cin mushe. Kifi wannan da ake ci mushe haramun ne, sai dai ka siya ka yanka ko ka kama ka yanka shi da bismillah kamar da ake kama ake yanka kowace dabba. Mushe haramun ne kowane iri. Waddama da jini, wala hamal kinziri da naman alade. Sai ka wama uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka baza shi ake ta yin sa amma ga wani Allah. In aka yanka saboda idi, kaga an yanka li ghairillah, ga wani wanda ba Allah ba, dan haka ba za a ci ba. Faman yattara ghaira bagin wala adin fala isma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Sannan a suratul ma'ida sura 5 aya 3 ya maimaita irin wannan, ya ce hurrimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wan nadihatu wa ma akala sabu illa ma zakkaytum. A cikin kuma suratul Nahl sura 16 ita ma aya 114 zuwa 116 ya ce fakulu ku ci mimma razaqakumullahu, daga abin da Allah ya azurta ku da shi, halalan tayyiba, ya zama halal kuma mai daɗi. Washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Innama harrama alaykum maytata wad-dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi faman ittara ghayra bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم. Sa'annan a cikin abin nan in muka duba duk waɗannan hani ne a cikin sura ta 6 kuma suratul an'am aya ta 145 ita ma yayi magana mai irin wannan, yake cewa qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lama khinzirin fa innahu rijsun, sai shi aw fisikan uhilla li ghairi llahi bihi. Fasikanci ma ya kira shi, wani fasikanci da aka baza shi Ga wani wanda ba Allah ba. Saboda yanka na idi, layya, haramun ne. Allah ya hana. Duk abin da aka yi shi ba dan Allah ba, ba bisa ka'ida ta Allah ba, haramun ne. Sa'annan cewa idan mutum yana yin tambaya wai zai halaka, in mutum yana yawan yin tambaya zai bata, wannan ba gaskiya ba ne. Ai tambaya akan abin da baka sani ba shine zai jawo ka san abin da baka sani ba. Kuma Allah da kansa ya gaya mana, Bakara sura 2 aya 186, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i. In bayina suka tambaye ka dangane da ni, ka ce musu ni a kusa nake. Ka gani? To kenan sai da tambaya ne ake iya ganewa. Sannan ana ta tambayar Annabi a gurare da dama. Bakara sura 2 aya 189, yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka game da jirajiran wata. Kul, ka ce da su, hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. A Bakara aya 215, yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabin. A Bakara sura 2 aya 217, yas'alunaka anil shahril haram qitalin fihi, qul, ka ce da su, qitalin fihi kabir. A Bakaran da aya 219, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabir. Can gaba, wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul al afwa. A Bakaran da aya 220, fi dunya wal akhirah, wa yas'alunaka anil yatama qul, ce da su kaza. A Bakaran aya 222, mun karanta ta dazu, wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilun nisa. Ma'ida sura 5 aya 4, yas'alunaka ma za uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat. A'raf sura 7 aya 187, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul innama ilmuha inda Allah. Duka a cikin aya ta 187. Lamfali sura 8 aya farko, yas'alunaka anil anfali qul al anfalu lillahi war rasul. Isra'i sura 17 aya 85, wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayar ka game da rai, qul ruhu min amri rabbi. Kahfi sura 18 aya 83, wa yas'alunaka an zil qarnayn qul sa'atlu alaykum minhu zikra. A Ɗahe sura 20 aya 105, wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. A cikin Wannazi'ati sura 79 aya 42, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Saraka tambaya ba ta batar da mutane sai in kai ne tambayan kayi ta dawa ba dan ka gane ba, ko kuma kayi ta dan ka bata, ko kuma baka yi sa'a ba, ka tambayi wanda bai kai baka sani ba, kuma ka tambayi wanda bai sani ba, kuma bai ce maka bai sani ba, ya kai ka daji, ya faɗi wrong answer, ya faɗi abin da ba daidai ba, kuma ka hau kai. Kaga ba tambaya ce ta halakar da kai ba, a rashin sa'a, ka tambayi wanda bai sani ba. So salamun alaikum.